Kuma ni ban san sharri ba, ban san yadda aka yi Bukhari da Muslim wai suka zama su ma annabi ba, saboda da kaki Bukhari da Muslim sai a ce to wanda bai yarda da manzo Allah ba. Ni ban taɓa jin sharri irin wannan ba fa. Sharri abun sun rikide shi kawai yanzu, sun riga sun koyi wannan sharrin da manyansu da yaransu da tsoho da babba, kowa da ka zo ka ce Bukhari da Muslim maganganun da suka yi, kaga Bukhari da Muslim gaba ɗaya waɗanda suka rubuta littafin nan ba su yi zamani da annabi ba, ba su yi zamani da sahabbai ba, ba su yi zamani da tabi'i ba. Amma yanzu da ka zo ka ce Bukhari da Muslim ƙarya suke, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, suna suka ga maganganu na annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ka ji tsohon ɗan sharri mana.
Na gaske.
Na ga maka su ba su tsufa da sharri. Duk yadda kaga tsohon mutum yayi hurhura, wallahi tallahi da dai ka san mutum bai tsufa a ce ai ya tsufa ya bar cin abinci, to su yadda ka san cin abinci haka suka ɗauki sharri. Saboda da ka ce Bukhari da Muslim, kuma ni abin da nake mamaki shi yanzu duk girman littahi sai aka zo aka ga ƙarya cikin shi. Kai in kana da hankali ka danganta ma annabi wannan abun, annabi fa ka ce maganganun annabi ne kuma abinci ka ciki a ga ƙarya, kai wani iri ne mara kan gado ne? Ai littahi ana ganin ƙarya ciki, ko gaskiya nawa aka gani cikin shi, wannan ƙaryar ɗaya ta rusa shi, tunda abu ne na bauta Allah.
Na bauta ne.
In dai abu ne na bauta aka ce abu ne na ibada, littahi daga Allah ai ma Allah bauta, duk girman littafin aka ga ƙarya ɗaya ciki to duka ya tashi daga aiki, kwandam ne.
Gaskiya ne.
Saboda bauta ne, lahira fa za a.
Ƙwarai kuwa.
To balle gaba ɗaya ka cika kanka da zato, surutai ne ka cika, ka ƙarar da rayuwarka kan abu kuma ya zama zato ne.
Hayaki ne.
Hayaki ne kawai ka cika kanka da shi. Saboda haka mu lura da wannan juya magana da suke cewa wai in ka ce Bukhari da Muslim abin da suka faɗi a cikin nan ƙarya ne, kai kana tsammanin annabi zai kawo maganganu kuma ya zama ciki hada cin mutuncin iyayen shi da cin mutuncin kanshi, kuma ka ce wai hadisi wahayi ne? Yanzu wahayi aka yi aka gama annabi kenan iyayen shi yan wuta ne?
Kuma ga ceto.
Kuma abin da nake mamaki shine yanzu mu ɗauka akwai hadisi wanda muka ja kwanaki, wanda shi mai ruwa yake bada labari cewa da ka kalli magana zaka ga an ce wani ne sahabi yake bada labari cewa an ce annabi ya zo bolar wasu mutane sai ya fitsari a tsaye, hadisin da muka taba tsaya. To inda wahayi ne bai kamata a ce an anso daga sahabi wani, an anso daga sahabi wani, an anso daga sahabi wani, sai a je kan wani sahabi a ce ya ce kaza. Shin in wahayi ne ai kamata ya a ce daga Allah zuwa ga Jibril zuwa ga annabi, amma abu ya taso daga ƙasa a ce an anso daga wani, an anso daga wani, wahayi fa. Ko baka san abin da ake nufi da wahayi ba wai?
Gaskiya ne.
Wahayi ne fa sai a ce an wane, an wane, an wane, mutane ne haka lissaho, wane ya anso ga wane, wane ya anso ga wane, sai a je ga wani sahabi sai a tsaye. Sahabin nan da aka ce shine ya ce an ce an ga manzo Allah ya yi fitsari a tsaye misali, wannan mugun hadisi da ba mu fata yawan maimaita shi. Tambayar da zan yi shine, shin in wahayi ne ai ca za a yi Allah ya aiko ya ce annabi ya yi tsari?
Ƙwarai kuwa, haka yake.
Kuma haka bane in dai wahayi ne abu.
Da wahayi ne.
To mutane ne kawai za su zanna su shirya abun kawai, ya za a yi daraja, ya za a yi kima, sai a liƙa ma annabi. Yanzu maganganun cikin Bukhari da Muslim da bai liƙa ma annabi ba ina ruwan wani da su?
Ba ruwan kowa da su.
To harka ce kawai ta yana so maganganun su shiga, sai ya nemi mutum mai daraja mai kima sai ya liƙa mashi su, shikenan sai ya suna salar shi. Yanzu da bai sa sunan annabi ga wannan surutan da ya ba, duk duniya ba mu sanin ma an yi Bukhari, ba mu sanin an yi Muslim, sai da ya liƙa da mai daraja annabi Muhammad.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Sannan duk sharrin da yake so sai ya shigar da shi. Kai kuma yau in ka hito ka ce ya ma annabi sharri, sai a ce inna lillahi, baka son annabi. To inda muka gode ma Allah da Allah ya sa aka yi walƙiya aka gane yanzu zamanin social media ne, baka isa kai shiga kai mana wani sharri ba, washe gari zaka ga mun hito mun ce ƙarya kake yi, ka ji yadda muka ce.
Haka yake.
Amma da lokacin da ba social media, zaka shiga rediyo, ka je talabijin, kai mana ƙarya, kai ƙazahi, mu kuma ba a jin bakin mu, ba a san yadda muka ce ba.
Ƙwarai kuwa.
Kawai ba mu ankara sai dai mu ji ana ta sharri ana ƙazahi. Yanzu ko kana gama magana washe gari za mu hito mu ce to wannan tsoho mai hurhura da ya hito ya magana ƙarya yake yi, ka ji yadda muka ce ga hadisi.
Gaskiya ne.
Shikenan magana ta ƙare. Ina fata an gane. To shine Allah mai girma ɗaukaka ce wala tawallau.